Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan rana, wato Lahadi, wadda take daren Litinin. Lahadi ce mun wani 29 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1445, wanda hakan ya yi daidai da 9 ga wata na uku, wato watan Maris, miladiya yi Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2000 da shekara 24. Zahan ila ma'anil Qur'an, wato maido hankula, a maido hankula zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani, shine ma'anar littafin Raddul Azhani, dawo da hankula ila ma'ani Alƙur'ani, zuwa ga ma'anoni na Alƙur'ani. To a ƙarshen aya ta 176 mala yake cewa huna nisfu sura, wato anan shine rabin ita wannan sura. Sai ce muna fannisful awwal, shi rabi na farko wanda muka ƙare kenan, muta'allaqun bid-da'wati ila ad-din. Duka abin da ke ciki idan mun lura kira ne zuwa ga addini. Duka bayanin da aka yi tun daga farko farkon sura har zuwa nan kira ne zuwa ga addini. Wasani, yanzu kashi na biyu na ita sura wanda za mu shiga, bil ahkam al far'iyya, wato ya zo ne da hukunce-hukunce na furu'a, abin da ya shahi hukunci na gado, hukunci na saki, hukunci na yadda ake yin abin da ya shahi azumi, abin da ya shafi aikin hajji, abin da ya shafi bashi, da yadda ake ɗaukar bashi, da yadda ake rubuta bashi, da yadda ake mu'amala ta bashi. Sannan kuma da kuma bayani bisa ga ababe waɗanda suka shahidai, wato furu'a, su ne hukunce-hukunce na abin da suka shafi al'amari na addini. Fabada'a, don haka sai anan sai Allah ya fara da yunabbihu ila, yana faɗakarwa akan cewa annal islama, shi musulunci gabaki ɗayan shi, hayatun bi akmaliha, wato ita ce rayuwa gaba ɗaya. Musulunci shine rayuwa gaba ɗaya. Don haka babban ni'ima ce ga mutum Allah ya yi shi musulmi. Duk wanda Allah ya yi shi musulmi, to babu wata ni'ima da ta kai ni'ima ta musulunci. Duk wata ni'ima da Allah zai bai wa mutum, to bayan ni'imar musulunci take. Kamar yadda Ubangiji ya gaya muna a can baya, wadhkuru Iz an wadhkuru, kutuna yadda ya zo cikin, in ban manta ba, cikin Suratul Baqara, har ila yau a cikin Suratul Ali Imran, kuntum ala shafa hufratin minan nari, yadda kuka kasance a bakin gaba ta wuta, shine na kafirci da fada da kuke yi da juna. Wannan ana magana da Qurayshawa, ana gaya musu, ana tunatar da su lokacin da suke cikin kafirci da shirka da barna. Kenan a wannan lokacin da mutum zai mutu a daidai wannan lokacin a cikin wannan halaye da ɗabi'u wanda suke, ya zama ɗan wuta. Amma sai Allah ya ce fa anqadhakum minha, sai Allah ya tsamar da ku. Tsamarwar shine Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin ku, kuma ya zo ya nemi muku bayanin abin da zai tseratar da ku a nan duniya da kuma gobe alkiyama. Don haka mala ya ce shi wannan sai Allah ya fara da faɗakarwa cewa shi musulunci shine rayuwa ta mutum gabaki ɗaya, wala yaqtasiru ala ba'd sha'airid din, bai ratayu akan waɗansu ɓangarori kawai na addini ba. Da haka Suratul Baqara babu abin da ba taɓo ba a cikin musulunci, a cikin rayuwa ta mutum babu abin da Suratul Baqara ba taɓa ba. Kadiba tun daga farko da Allah ya fara bayani, ayoyi na farko da muka fara karantarwa, da muka fara karatu a ciki, da Allah ya fara yi muna bayanin suwaye masu imani da karkasa mutane da Ubangiji Maɗauki Sarki ya yi akan masu imani, tsantsar imani. Sa'an nan aka zo aka yi magana akan munafukai, sannan aka yi magana akan kafirai. Kaga da Ubangiji ya kare wannan bayani sai ya ciratu, ma'ana sai Allah ya tafi zuwa ga yin bayani ta yadda ya halicci kai mutum, yaya halitta ka take tun farko, da daraja da martaba da kima wadda Allah Maɗaukin Sarki ya wa ɗan adam. Allah ya kare wannan bayani, sannan ya zo ya bayani akan musulunci. To yanzu sai aka zo aka shiga cikin bayani akan tsantsar abin da shine musuluncin gabaki ɗaya. Sai Ubangiji ta'ala ya ce laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, yani ba shi kadai ba ne musulunci dan mutum ya mai da fuskarsa yana dibin gabas, yana me kenan? Yana dibin alƙibla, ana me kenan? Sallah kenan. Sallah ba ita kadai bace musulunci. Kaga ana so a gaya mana akwai wasu hukunce hukunce, shine furu'a din dama kenan. Banda sallah akwai wani abu wanda yake musulunci ne. Ba wai dan mutum ya zo yana yin sallah shikenan ya zama musulmi ba, a'a. Tabbat Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk mutumin da kuka ga yana halartar masallaci, zuciyarsa ta ratayu da masallaci, to fashhadu lahu bil iman. Mazala ce ku mai shaida mai imani ne. Domin me? Saboda ita sallah, Ubangiji ta'ala ya ga mana wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, tana da girma, tana da wahala, amma sai dai ga masu jin tsoron Allah. Su masu jin tsoron Allah ba su ganin girman sallah, ba su ganin wahalarta. Ma'anar girman shine wahala, ba su ganin wahalarta. Don haka da an kira sallar za su yi ƙoƙari su tashi zuwa ga sallah. Allah ka sanya mu cikin su. Don haka kenan ita sallah tana da girma, wato tana da wahala. To sai Ubangiji ya nuna mana cewa ba ita kadai bace aiki na musulunci. Hasaliyan ma kamar yadda muka kawo hadisi wanda manzo Allah, in kaga mutum na yin sallah zuciyar shi ta rataye da masallaci, kuma wanda ya zuciyar shi ta rataye da masallaci, har akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce cikin mutane guda bakwai waɗanda Allah ta'ala zai lulluɓe su a ranar alkiyama a cikin inuwar shi, ranar da babu wata inuwa sai ta Allah, daga cikinsu akwai shabun, matashi wanda ke na sha'afid din, ya taso a cikin musulunci, da rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyar shi ta ratayu a masallaci, wato kowane lokaci yana kwaɗayin zuwa masallaci yi sallah. To amma duk da haka sai Ubangiji mu da a'a, yin sallan nan shi kadai ba wai shi kadai ba ne aikin addini, a'a, ita ma addini ne, amma ba ita kadai ba ne aikin addini. Shi ya ce walakin albir, ko kuma a cikin wata riwaya ana cewa ana karanta shi walakin albir, ana cewa ana karanta shi walakin albir, sannan ana karanta shi walakin albir man amana billahi. Na farko imani da Allah. Ina so mu lura da wannan aya sosai, domin a ƙarshen ta akwai wani abu da Allah ta'ala zai gwada muna. Ubangiji ta'ala ya ce yana daga ciki man amana billahi, ko wanda ya imani da Allah, sannan me? Wal yawmil akhir, ya imani da ranar alkiyama, Wal mala'ika, yayi imani da mala'iku. Wal kitab, sannan yayi imani da littafi. Sai malam ya ce ai jami'al kutubis samawiyya, ana nufin dukkanin littafan da Ubangiji ta'ala ya saukar daga sama. Al kutubus samawiyya su ne me? Al-Qur'an, at-Taurat, al-Injil, az-Zabur, ko? Wannan an fi sani. Akwai wasu sufi Ibrahima wa Musa. To amma wayan duk guda hudun an yi sanin su. To dukka al-kutubul munazzala, duk littafan da Allah ya saukar daga sama, sai kai mutum kayi imani da cewa lalle Allah ya saukar da su, tare da cewa baka gansu ba. Idan haka ya ce wal kitab, da littafi, kaga ya kawo shi akan siga ta mufrad, ya ce wal kitab, bai ce wal kutub ba. Haka ne ya ce wal kitab, amma ba yana nufin littafi guda ɗaya ba, a'a, duka jami'al kutub, kamar yadda malam ya kawo ya ce ai jami'al kutub samawiyya, dukkanin littafan da Allah ya saukar daga sama. Au ko kuma al'amalu bi jami'i ma fil kitab, yin aiki da dukkanin abin da ke cikin littafi na alqur'ani, bidun tahrifin, ba tare da canzawa ba, ba a canzawa, banda tawili, banda dibin abin da ya yi maka daidai a zuciyarka shi zaka yi aiki da shi, wanda ya saba da zuciyarka ba ka yi, a'a, duka ne. Sannan wan nabiyina, ko kuma wan nabiyina, da Warshu ana karanta shi wan nabiyina, da Hafsu kuma da sauran ruwaya ana karanta shi wan nabiyina, yawa, da sauran annabawa. Hada fi ma yata'allaqu bil iman, wannan yana daga abin da ya ratayu na imani. An gane ko? Wa yudkhilu al iman bil qadri, shigar da imani da kaddara yana zamantowa shigarwa ne fil imani billahi, a wajen yin imani da Allah. In mutum ya yi imani da Allah, to lokaci yake yi imani da yarda akan cewa dukkan kaddara wadda ta same shi daga waye? Daga Allah ne. Duk abin da ya sami mutum na kaddara yana yarda daga wajen Allah ne. Duk kaddarar da Allah ya ɗaura ma ɗan adam sai ya rungume ta hannu biyu, ya san daga Allah ne. To yin imani da kaddara na ratayuwa a wajen yin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa atal mala ala hubbihi. Haka nan daga cikin ayyuka na musulunci, ayyuka na imani, bayan da Ubangiji ya lissafa waɗancan abubuwan, sannan ya nuna mana ba wai dibin mashriq ko maghrib, in kana yammacin duniya ka dibi gabascin duniya, ko kuma in kana gabascin duniya ka dibo yammacin duniya. Domin wanda yake yammacin duniya idan zai dibi alƙibla, shine Bahaushe ke ta dibi ina? Gabas, ko? Ita ce alƙibla. Haka wanda yake gabascin duniya, shi kuma idan zai dibi alƙibla, ina zai dibo? Yamma zai dibo, zai dibo yammacin duniya ne, saboda alƙibla ta dawo yamma gare shi, tunda shi yana gabascin duniya ne. To shine tun tashin farko Ubangiji ya nuna mana laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Na'am, sai ya ce wa atal mala ala hubbihi, ko mutum ya ɗauki dukiyarsa wanda yake so ya bayar. Har yau ita ma tana daga cikin ayyuka na imani, kuma mai yin wannan aikin shine yake aiki na musulunci. Zawil qurba, ya bayar da wannan dukiyar ga makusantan shi, ai alqaraba, wanda yake da kusanci da su. Wal yatama, ya ba da dukiyar nan ga marayu. Maraye a musulunci, waye maraye? Wa ake ce ma maraya a musulunci? Wanda uban shi ya rasu, sannan shi kuma bai balaga ba. Kana ƙato da kai likeke, dan babanka ya mutu baka cewa wai kai maraye ne. Wanda yake baban shi ya rasu, mahaifin shi ya rasu, sannan bai kai shekaru na balaga ba, to shine maraye. An fahimci ko? Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maraye shine wanda mahaifin shi ya rasu sannan bai kai shekaru na balaga ba. To mutum wanda yake ɗaukar dukiyar shi ya bayar da ita ga marayu, ya ciyar da marayi, shi ne ma yana aiki na musulunci. Wal masakin, haka nan ya ɗauki dukiyar shi ya ciyar da miskini. Wane ne miskini? Almiskin shine wanda abin da ke da shi bai isa shi ya biya bukatun shi na rayuwa, bai da. An gane ko? Wa ibn sabil, kuma ya bayar da dukiyar shi ga dan hanya. Dan hanya shine matafiyi, mutumin da yake cikin halin tafiya sai guzurin shi ya ƙare, aka tabbatar da guzurin shi ya ƙare wanda zai isar da shi zuwa garin da zai ke ko garin da zai je, to sai a taimaka mishi a bashi abin da zai isar da shi zuwa ga wannan garin. Wasa'ilina, sannan da at-talibin, masu nema, wanda zai zo ya kawo ƙorafi gare ka saboda kana da kuma kana dan uwan shi, sai zo ya kawo maka kuka na wata lalura ta same shi.
Shine wasa'ilin. Akwai wanda yake as-sa'il, wanda yana iya roƙo. Akwai al-mahrum ko, kamar yadda Allah ya gaya mana cikin suratul Zariyat, cikin wanda ake ba lisa'ili wal mahrum, suna ciyar da dukiyarsu ga wanda ya roƙa da wanda ma an ka ya haramta maka shi. Al-mahrum nan ba wanda yake haramun ba, a'a, wanda yana buƙata amma bai iya zuwa ya tambaya. Su ne wanda Ubangiji Allah ya ba da labarin su, wanda suke la yas'aluna nasa ilhafa, ba su tambayan mutane. Mutane suna tsammanin mawadata ne. Ya hasabuhumul jahilu aghniya. Idan mutane su gansu, sai su tsammanin waɗannan mutanen mawadata ne. Min ta'affuf, kuma ba komai ba ne yasa haka, saboda kamewar su ne. Ba su da, amma ba su iya zuwa kuma su yi ƙaramin murya wajen mutum dan ya ba su. A'a, abin da Ubangiji ta'ala ya ba sun wadatu da shi, haka za su yi amfani da shi. Idan wani ya zo ya ɗauka ya ba su, za su karɓa. An gane ko? Za su karɓa, amma ba su iya zuwa kuma su yi ƙaramin murya. Da haka ɗan uwa, in kana so ka zamanto cikin wanda suka zamanto jahilai, in su gansu ko mutane su gansu, za su tsammanin mawadata ne saboda kamewa. In kana so ka zama mai kamewa, to ka zamanto kana da sana'ar da za ka yi. Ya zamanto kana da abin da za ka yi. Matuƙar kana da sana'a, to za ka iya kamewa, saboda duk lokacin da ka samu, ka yi da cewa Ubangiji ta'ala ne ya baka. Haka duk lokacin da ka rasa, babu wanda za ka yi ba ƙorafi, dan ka yadda wanda ya baka jiya, yau shi ne ya hana maka. Kuma ba dan ka yi mai laifi ba ne, a'a, dan ganin daman shi ne, domin shi yake raba arzikin sa yadda ya ga dama. To amma Ubangiji ya hana maka, sai ka je kai ƙara Allah wajen bawan Allah. Da Allah, mutum ya yi makan shi adalci? Bawan nan bai iya ba da, shi da kanshi bai iya ba kanshi, amma kai mutum zaka je wajen shi kana nema, kana kira, kana roƙo, kana so ya baka, kuma alhali shi da kanshi bai iya ba kanshi ba. To duk wanda yake so ya zamanto cikin masu kamewa, ya samu iya kamewa har jahilai su yi tsammanin mawadaci ne, to ya zamanto yana da sana'a. Matasa, kowa ya tashi ya samu sana'a. Kar ka ya zaman ka haka nan, samu sana'a. Kuma duk ƙarancin sana'a, kar ka rena ta. Akwai wasu bidiyo da suka dinga yawo na malamai wanda suke bayani akan duk yadda sana'a take da karanci, bawan Allah, kar ka rena ta. Duk kankancin sana'a, kar ka rena sana'a, ita haka nan. In Allah ya sa maka albarka, wata rana da wannan sana'ar da kake yi, sai ga wata rana da ita ake maka inkiya. In kana sai da cakwala, yanzu ka zan mai kuɗi, to sunanka za a kira da sunan mai cakwala. Ai akwai su haka nan ko? Misali, babanmu Alhaji Amman, me ake ce mai? Mushan goro ko? Da wani har yanzu babanmu shi ma mai siliya. Ai an san siliya ko? Me siliya da Hausa? Me ake ce ma siliya?
Zare.
Zare ne ko? Da su ne aka fara, amma Ubangiji bai samu abin albarka ba. Da babanmu har yau marigayi Alhaji Aliyu, abin Allah bai samu abin albarka ba. Da me ake musu kinaya, ake musu inkiya? Da abin nan da suka yi. Kuma kaga dukiyar ta yi albarka, dan har yanzu muna cin wannan dukiyar. Har yanzu muna cin dukiyar Alhaji Aliyu, wallahi har yanzu muna cin ta. Yau ma na ci ta, kuma ko gobe na ci. Dole da ka gana bar cin ta, yalla na mutu ne wannan dai kam. Amma in dai ina da rai, to na tabbatar da dukiyar Alhaji Aliyu, ban san lokacin da an ka neme ta ba, amma sai na ci wallahi. Kuma babu wanda ya hana min cin ta, don Ubangiji ya ƙara akwai rabo na ciki. Da haka sai an kira ni an bani ita. Kar ka tsammani kuma na ce dukiya Allah rama kana ta kallo na, ka ɗauka akwai rabon ka waje na. Eh, ba kuɗi ake ɗauka a bani ba, ina fata kun gane, ba kuɗi ake ɗauka a bani ba na gashi, don wasu za su tsammanin kuɗi ake ɗauka a bani ko? A'a, ba kuɗi ake ɗauka a bani ba, amma amfanin da dukiyar take yi min ni nake kuma amfanuwa da ita, duk da ba kuɗi ba ne haka marara, amma yalla inda kuɗi ne za a bani, za su saurin mutuwa. Zan ci abin da zan siya da su in ci kuma in yi mi in yi bayan gidan shi ya ƙare. Amma amfanin da wannan dukiyar take min, ni na tabbatar da sai lahira, sai me ake cewa, sai in akwai wani abu gaban gaban har abada, to sai an je gaban har abada. Ban gane ba, sai ba ko kun fahimci fiqhun magana?
Gane dai, malam.
Yawwa, to dukiya mai albarka kenan. To suna ɗaukar dukiyarsu, wa atal mala ala hubbihi, suna son dukiyar sai su ɗauka su bayar, zawul qurba, ga makusantansu, Wal masakin, da miskinai, wal yatama, da marayu, wa ibn sabil, da yan hanya, da matafi wanda duke tafiye shi ta ƙare. Wasa'ilina, su bayar da ita ga mai roƙo. Sannan wa fir riqab, kuma suna bayar da wannan dukiyar a wajen ‘yantar da bayi. Allahu akbar! Bawa, mutum wanda yake bawa ne, wannan ana magana tun farkon musulunci fa. Bawa yana gidan mai gidansa, yalla mai gidan shi kafiri ne, mushriki ne. To amma yanzu yayin ya musulunta, kasancewar ya musulunta kuma har yanzu bai da yanci tunda bauta yake yi. Sai aka samu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ɗauki dukiyarsa ya je ya siyo waɗannan bayin ya ‘yantar da su, ya ba mai gidansu dukiya. Nawa ne bawan ga? Kaza ne. Sai ya ɗauki dukiyar shi ya bada, ya ce gata ba ka saida min shi. A saida mai bawan, sai ya zo ya ce mata hi ‘'ya'yan ta ka zan ɗa, babu ka babu bauta. Waye ke wannan aiki cikin sabon manzon Allah? Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wanda yake ciyar da dukiyarsa, allazi yu'ti malahu yatazakka, yana ba da dukiyar shi domin ya tsarkaka. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, bai neman sakamakon wajen kowa. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne don Allah, babu wani sakamako da muke nema gare ku. To haka sai na Abubakar yake, yana ciyar da dukiyarsa ne. Da an ce kaza ake so, zai ɗauki dukiyar nan ya bada. Ka har wata rana abin ya kai concurrence tsakanin shi da Umar, Allah ya ƙara musu yarda su duka. Duk in manzo Allah ya yi kirarin a bada dukiya, sai na Abubakar zai je ya kwaso dukiyar nan ya zo ya bayar. Zai je ya kwaso ya bayar. In ya zo ya kawo dukiya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya tambaye shi ya ce, ya Ababakar, mi ka baro ma iyalanka? Dan da ganin wannan dukiyar kwashe ta ne kai gaba ɗaya ka kawo. Ya ce, ya Rasulullah, na baro musu Allah ne da manzonsa. Duk ko kasa wanda aka bar ma Allah da manzonsa, ai ba zai talauci ba, wala bai talauci. Na baro musu Allah da manzonsa. Wata rana da abin ya kai mu Umar ya kai intaha, shi ma ya ce yau zai bayar da sadakar da Abubakar bai taɓa badawa ba. Ta ji maza aka nemi sadaka, sai na Umar ya je raba dukiyarsa duka wanda ke gare shi, ya raba ta biyu, ya kawo rabi. Sai na Abubakar da ya zo sai kwaso dukiyar gaba ɗaya, ko kyalle bai baro gidan ba, sai kwaso duka sai ya kawo. Daga ran nan Umar ya ce, ina to in a cikin mu akwai wani wanda menene kalmar, na mamance kalmar, dan kalmar kamar yabo ne mai girma wanda ya ma Abubakar. Ya ce to bayan Abubakar ne. Ya ce babu wanda zai iya cimma Abubakar. Kai mala, Abubakar na da girma. Sai Abubakar yana da girma kuma yana da kima, yana da daraja. Allah ya ƙara masa yarda. Duk mutumin da zai yi limanci ga manzon Allah, da Allah ya kake gani malam? Ai kai yanzu misali a kaddara a rama sai a ce ga mai girma President Tchiani ya zo cikin garin nan, duka an tattara malaman garin nan duka kakaf sun zo wajen mai girma President Tchiani, amma sai a ce alaramma shi ake so, shi zai zo ya karatu ya addu'a. Dala ya zai ji a ran shi? Wai shi tukunna ko me zai ji a tsammanin ku? Me zai ji a ran shi? An girmama shi ƙwarai, kuma yana ashe yana da kima. To waɗanda suke bayan shi, misali almajiran shi, in suka fito me za su ce? Kai, yau malamin mu ne ya karatu gaban president. Wallahi su ma abun zai ƙara musu shauki, za su ji daɗi ƙwarai. To ballantana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa fi riqab, da ‘yantar da bawa, wa aqama as-salah. Di ba sai yanzu Allah ya kawo tsaye da sallah. Tun daga can duka Allah bai magana sallah ba sai ana. Allah ya ce wa aqama as-salata, suka tsaye da sallah, wa ata zakata al-mafruda, suka bada zakata farilla, abinda aka farlanta musu, wa ma qablahu fi tatawwu, haka nan da kuma abinda suka bada na tatawwi na sadaka. Wal mufuna bi ahdihim, su ne waɗanda suke cika alƙawullansu, idza ahadu, idan sun ɗauki alƙawali. Sun ɗauki alƙawali ga Allah cewa za su yi ma Allah ibada, ko sun ɗauki alƙawali wa mutane.
Akan ga wani alƙawulla da suka kulla amana, sun kulla alƙawali tsakaninsu da mutane, to za su cika wannan alƙawalin. Wa aufu bi ahadillahi idza ahadtum. Allah ce ku cika alƙawullan Allah idan kun yi su. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha. Kar ku walwale rantsaran da kai bayan kun kulla su. Wa qad ja'altumullaha alaykum kafila. Ubangiji ta'ala ya ce wasabirina, su ne kuma masu haƙuri, fil ba'sa'i, a lokacin da suke cikin tsanani na talauci, suna yin haƙuri, ba su kai kuka, ba su ta kuka. Wadarra, sa'annan suna yin haƙuri a lokacin da rashin lafiya ya same su. Wa hinal ba'th, sannan kuma masu haƙuri ne a lokacin da aka je ana gwagwarmaya ta yaƙi, ko da yaƙi na makami, ana gwagwarmaya, ana kisa, a kashe a kashe, za su yi haƙuri. Ko kuma yaƙi na aikin addinin Allah, sun ta yi wurin da'awa, wurin wa'azi, an je wani wuri wanda yake mai ake cewa mai tsanani, amma haka za su daure. Allahu akbar. Sai na tura wata fita da muka yi da Malam Isa, Allah ya ji kanshi, ba dan baya nan ba. Malam Isa kun san shi aiko, wanda lokacin nan nan tare muke ba da sallah da shi. Mun tafi wani gari can cikin Tebaram da ake ce ma kusan Aduwa. Aduwa tana nan, shi kuma gari yana haka, ana ce mai, subhanallah, can kusan Aduwa garin yake, Zarbulle, sunan garin Zarbulle. Lokacin 'yan zakka na zuwa kusa, 'yan zakka terrorist wanda suke zuwa su iske mutane su ce kowa ya ba da zakka, ko ku ba da zakka ko kuma da a kashe. Muka ta wurin wa'azi, ta wurin da'awa. Dama muna shiga daji sai mu yi sati guda ko kwana 10 muna cikin muna da'awa. Muna zuwa garin, sai aka ce muna fa nan fa akwai su ha, su ne fa annan suwa mutanen terrorist, kuma da ka kuskura ka yi magana su, sunan ka gawa. Na ce, Malam Isa, ka ji abin da aka ce? Ya ce aka ce malam ko koma za mu ya ce Malam Isa, me fito da kai? Ya ce da awa. Ce to bari ka mutu, Allah da ka mutu ka je lahira ka san inda ka zo. Mun tafi da wani bawan Allah ana ce mai Jibrin, ba sai ina yake yanzu, lokacin nan agent ne na kwansar ne yake aiki ko ina ne. Muka tai tare da shi, muna ɗan hita sai ya bi mu, sai muka tai tare da motoci na lokacin mota haya muka ɗauka ma, babu da mota, sai da muka yi hayan mota nan. Ana cewa ai nan garinsu ne, sai Jibrin ya ce ma direba, menene sunan wani turanci ne aka yi, wato ka yi ka aje mota wadda da an ce ɓat mu ce ar, me ake ce mai turanci, kamar ka aje mota daidai yadda da ba a kashe ta kuma, amma da an ce ɓat sai a sa kai position da kawai. A ce ma Jibrin, da Allah bari mu ba, ku bari mu yi duk abin da za a yi, in Allah ya kaddari za a yi, za a yi, in Allah bai kaddari za a yi ba, ba a yi. Tun da kaga Allah ya baka dama har ka zo nan, to tsaya kai. Shi Allah ya san ana mutuwa, kuma ya san abin da ke can, amma ya bari mun ka zo. Ce to da Allah ku bari mu yi. A to dibo kai ho malam, an kawowa a yi minti 20 ko da suka zuwa sai mun dai yi nisa. Da ce to shi kenan malam, na fara karatu da share minti 40 kala ana haka ana dibin mantar, na share awa guda. Malam, lokaci ya ce akwai saura, sai ni awa 2 ina karatu, sai ni awa 2 karatu, awa guda yadda mai shi awa 2, kuma ina ganin su, ko in ce muna ganin su, don muna karatu suka zo da bindigogin su, muna kallon su. Mun kai karatu mu lahiya lau, babu matsa, babu wanda ya cingile mu, babu wanda ya zage mu, babu wanda ya ce muna kala. Mun kare karatun mu, sun ka zo mun gaisa, mun kai ban kwana su, mun ka taho mu. To sai ni malam, masu haƙuri lokacin yaƙi, in yaƙi ake yi haƙuri kawai. Sani cewa fa Ubangiji ta'ala duk wanda aka kai wurin yaƙi, in ana yaƙi ka juya da baya da sunan guduwa, da an kashe ka faɗan wuta ne. Da ma an kashe mutum ya zama ɗan wuta. To yaushe lokacin da na riga na shiga ciki Zance in dawo baya, inda wa zani yau? Ko ka dawo baya, duniya ce. Duniya kwana nawa ce? Kwana 3 ce duniya. Jiya ne da yau da gobe, shi kenan duniya. Ka ga jiya, yau ga kana cikin ta, gobe eska dole ka ganta. To bakin duniya kwana 3 ne. Malam, yanzu mai daɗin duniyan ba? Ba ka da wani daɗi. Abin da ke daɗin duniya, Allah ya baka dama, kana da hankali da lahiya, ka za ka bauta wa Allah, shi kenan daɗin ta yanzu. Da haka in ta zo, kawai kai fatan Allah ya sa kai mutuwar shahada. Balle duk mutumin da zai mutu akan wannan hanyar, in dai don Allah yake yi, dan ba yin ba, a'a, niyyar da ke cikin zuciya, in dai don Allah mutum ke yi, to da ya mutu akan wannan hanya, wallahi dan aljanna ne. Duk wanda zai mutu akan hanyar Allah, wallahi dan aljanna ne. Shi haka Allah ya ce, wallazina jahadu fina, sai ce lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka yi ƙoƙari akan hanyar mu, to tabbace mu shirye da su akan wannan hanya. To wanda Allah ya shirye shi akan hanyar shi, ya rage mai? Ai sai aljanna. Allah ka karɓa muna. Wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's. Sai Allah ya ce me? Ulaika, waɗannan da aka siffanto tun daga farko har zuwa nan. Kun ji karatun da ce mana tun farko mu kiyaye da wannan aya ko? Ulaika, waɗannan, almawsufuna bima zukira, wanda aka siffanta su da wannan siffofi. Allah ya ce alladhina sadaqu, su ne masu imani na gaskiya, wanda suka yi imani da littafi, suka yi imani da yawmal qiyama, suka yi imani da Allah, suka yi imani da mala'iku, suka ba da dukiyoyinsu a cikin suna son dukiyar, su ba da wannan dukiyar, sun yi imani da annabawa, su ba da dukiyar nan ga marayu, su ba da su ga miskinai, su ba da dukiyar nan ga wanda ya roƙe su da ma wanda bai roƙe su ba, su bayar da dukiyar nan wajen ‘yantar da bawa, su tsaye da sallah, su bayar da zakka. Suna da haƙuri lokacin da suke cikin bala'i, suna da haƙuri lokacin da talauci ya lulluɓe su, suna da haƙuri lokacin da rashin lafiya ya same su. Allah ya ce ula'ika, wallahi masu wannan sifa, alladhina sadaqu, su ne masu imani na gaskiya. Allah ka samu ciki. Fi iddi'a'il bir, a wajen yin kira ga wayan yi ma Allah biyayya, ay islam, ma'ana musulunci. Wa ula'ika humul muttaqun, Allah ya ce kuma waɗannan su ne masu jin tsoron sa. Wa qad zakara al-islam fi hadhihi al-aya, ko wa qad dhukira al-islam, an ambaci musulunci a cikin wannan aya jumlatan, a dunkule. Kenan nan wayannan abubuwan da aka faɗi a cikin wannan aya su ne musulunci. Wayannan abubuwan su ne kawai musulunci. Duka wani abu da zai shigo daga cikin su ne yake fita. To shine Allah ya ce, mala yake cewa a nan, wa qad dhukira al-islam fi hadhihi al-aya jumlatan, nan Allah ya ambaci musulunci ne a dunkule. Wa ma ya'ti, abin da zai zo nan gaba, tafsilul lahu, rarrabewa ne gare shi, ila akhir sura, har zuwa ƙarshen sura. Kenan yanzu za a fara bayani. Yanzu cikin bayani me za mu shiga? Wa ba da bi tafsil fi hukm al-qisas. Daga farko a yanzu Ubangiji ta'ala zai fara bayani ne ya rarrabe mana bisa ga hukunci na kisasi. Menene kisasi? Abin da ake cewa kisasi shine wanda mutum yayi ai mai hakan. In ka ɗare mutum kuya ta dama, kai ma sai a ɗebe ma kuya ta dama. In ka ɗebe mutum idanu na hauni, kai ma sai a ɗebe ma ido ƙwaya ijiya ta hauni. In ka kace mutum hannun hauni, kai ma a kace ma hannun hauni. To shine kisasi kenan, komi masalan bi masalin, komi a yi shi daidai wa daida. In wa ya'manu afraduha, kuma mutane na al'umma da kisasi ne suke samu su zauna cikin zaman lahiya. Wa yataqawwa bina'ul wajabta muku ko an daura muku, alaikum alqisas, an daura muku yin kisasi, ai almumathala, shine misali da misali, yanda wannan ya ai mai haka nan, fil qatla, a wajen waɗanda aka kashe, wasfan wa fi'lan, yanda ya kashe, siffa hanyar da ya bi ya kashe mutum, to shi ma wannan hanyar za a bi a kashe shi. Ai musu gunduwa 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 gunduwa. In kama shi ne ya shaƙe shi, shi ma kama shi za a yi a shaƙe shi. In yanka shi, shi ma a yanka shi. In dutse ya sa ya samu kanshi ya dinga mai rotsi, ya dinga bugun kan hakan ya wace, shi ma haka za a sa dutse a dinga bugun kanshi har sai kan ya wace. Ubangiji ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Wanda yanda mutum ya kisa ai mai irin wannan kisan shi ma. Al-hurru, sai Allah ya fara bayani. Na farko al-hurru, ɗa, bil hurri, idan ya kashe ɗa.
Idan ɗa ya kashe ɗa, to kashe shi za a yi. E, ba a cewa ɗa ya kashe ɗan wane, amma tun da uba ne da dukiya, ai yana da bawa, to a kamo bawa a kashe, ba a kashe ɗa. A'a, ɗan za a kashe. Shi wanda ya kisa shi za a kamo. Ai wanda ya kashe ɗa ne ga wani ko shi ma yi waye ne na so ne kuma ɗansu ne, to shi ma ai haka nan, shi ma haka za a yi ne, shi ma a kashe shi kamar yadda aka kashe wancan. Al-hurr bil hurr, ai wala yuqtalu bil abd. Kenan ba a kashe bawa dan dalilin an kashe ɗa. A'a, ɗa ɗa kawai. Wal abdu bil abdi, idan bawa ya kashe, shi ma bawan shi za a kashewa. Wal untha bil untha, idan mace ta kashe, a kashe ta. Wa bayyanat sunnah, male ce anan hadisan manzon Allah sai suka yi bayani anna dhakara yuqtalu biha, ana kashe miji, ana kashe mutum dalilin ta. Ai yayu namiji ne kashe mace ko, to aka ce masalan bil masali, aka ce a ɗauko wancan, to matar shi za a kamo a kashe kuɗi shi ha?
Shi dai.
Ai bai yi ko. To matsalar ɗin anan, in namiji ya kashe mace, to shi za a kashe, don me ya kashe ta? An gane ko? Haka in mace ce ta kashe namiji, ita za a kashe. Wanda ya kashe shi za a kashewa. Eh, Allah ya sa mu yi daidai. Amma malai ce fala yuqtalu muslimun walau abdan bi kafirin. Shi musulmi in ya kashe kafiri ko bawa ne, to shi ba a kashe shi. Kaji adalcin musulunci ko? Musulmi in ya kashe kafiri ko bawa ne, ba a kashe shi, saboda shi musulmi bisa musulunci yake, wancan shi kuma kafiri ne. Ai ba dai suke ba dama, milla ba ɗaya bace. Wancan milla ta kafirci yake, shi ko wancan yana bisa milla ta musulunci. Da haka dan musulmi ya kashe kafiri, ba a cewa shi ma sai an kashe shi. A'a, ba magana jinin kafiri da jinin musulmi ba ɗaya suke ba dama. Kamar yadda musulmi bai cin gadon kafiri, kafiri bai cin gadon musulmi. Mutum in uba ne musulmi ne, shi yana kafirci, to in uban ya mutu babu gado tsakaninsu. In mutum uban shi musulmi ne amma shi ya zama kafiri, to in ya mutu babu gado tsakaninsu. To don haka bayan da za a yi dan musulmi ya kashe kafiri a ce za a kashe shi, a'a, ko bawa ne kuwa ba a kashe shi. Amma Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi, duk wanda ya yafiya game da jinin dan uwansa da aka shi, an kashe ma mutum sai ka yafi, ya bi wani aiki na ihsani, na kyautatawa, ma'ana bai ce sai ya ce to babu komi, ka a kashe shi, amma dai ya biya diya. An gane ko? Ka a kashe shi amma ya biya diya, ya yafe mai kisa amma sai ya biya diya. Rai yana da tsada ƙwarai, rai na mutum yana da tsada kuma yana da falala, yana da kima ƙwarai. Diyar rai, diya ta rai, raƙumi 100. Diyar rai raƙumi 100. Nawa ake sai da raƙumi yanzu, babban raƙumi ƙosashe? Abba, jika 700. To ƙaddara 700, sai ka yi multiplier 700 mil fois 100, nawa za su bada? Ina ne mathematician? Na'am, 700 mil fois 100 ya kai 700 million, eh, 700 million, miliyan 700, miliyan 70 ko? Yawa, miliyan 70, haka ne? To miliyan 70 zai bada na diya. Duk wanda an kashe ma ɗa, an kashe ma mutum, a wala ba a kashe ka, ba a kashe ka, amma biya diya. An gane? To faman ufiya kenan, wai ka yafe mutum amma kuma a sashi biyan diya. To a wajen biyan diyan sai malamai suka yi ta bayanai. Diya ya za a biya diyan? Wanda ya zo ya yi kisa da gangan, da gangan ya zo ya kashe mutum, dama ya ce sai ya kashe shi, kuma sai ya kashe shi. To in ya zama to diya zai biya, to babu wanda zai taimaka mai. A'a, shi kadai duk wanda za a iya biya diyan nan ya sai biya ta kawai, ba a taimaka mai. Amma wanda ya kashe mutum ba da gangan ba, dama bai da niyya. Misali mu ɗauka direba ko mai tukin mota, to yana tuƙe da mota sai shigo cikin unguwar nan, sai to a gudane wanda ya kashe. Yanzu sai mutum ya zo ya ture ma mutum ya mutu, sai ɗauko wata banza takarda ya miƙa maka, Wai assurance, Allah ya tsine mata albarka. Kai kashe mutum ka zo kana magana wani assurance, assurance kin banza da yofi za ta dawo mai da rai. To an samu mutane yanzu abubuwa cikin kai, sai mutum na kawai shi kawai ai yana da assurance, ko yanzu ya maka ɓanna da mota ko da moto ko da sai ce ai yana da assurance, kuma doka ta yadda eh tunda yana da assurance shikenan. To kuma masu shari'a wallahi ba ta maka amfani komai. Assurance kin, assurance kin yofi kawai an ɗaura maka ne sai ka ciro ta, to tai ka ciro. Amma in kai nan ɓanna ni ba ruwana da magana assurance ɗinka, ko kana da sai ka biya ni, ni ba ta mun aiki, ban amfani da ita. Ka yi min ɓanna kawai biya ni, sai tu eh tabbat ka yi to biya ni, ni ba ruwana da magana assurance, ba ta shaye ni ba. Kai assurance kai ta shawa, kai da kai yarda kai imani da ita ɗagutu. Eh, kai da ɗagutu kai imani da ita, ni ba ban yi imani da ita ba. Allah ka shirya da mu. To Ubangiji ta'ala yake cewa wanda ya yafiya game da jinin dan uwansa, fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, bashi shi da kyautatawa. Wato a bashi wannan diya ta wannan wanda mutum da aka kashe masa bi ihsan da kyautatawa, ai bila matsalin wala najisin. Ka gani, a bashi diya bila matsalin, ba tare da jinkiri ba. To yanzu an aka je aka yi assurance, yau za ta hitowa? To musulunci ya ce babu jinkiri, baka san marar da za ta hitowa ba. Kuma in ta hito sai an ɗebe tax, an ɗebe wane, duk an ci haram. Kai da kai jagoranci ka ci haram, wanda ya hito da ita ya ci haram. In kun ji lahira da Allah, me za ku ce ma Allah? Mutane an kirkiro musu hanya na cin haram da gangan, amma ba su tsaya su bincika su gani wai abin ne ya yake. Kuma sai mutum ya bi ya shiga ciki kawai ya dumdum ya dumu dumu da wannan abu, kuma ya je ya ciwo haram, kuma bai san haramun ya ci ba. Kai wanda zaka rubutawa ka rubuta haram, kai wanda zai hitowa ya hito da haram, wanda zai amsowa ya amso haramun. Kuma duka mutane ana ta mu'amala da ita a haka nan kawai ana ta tahiya. To gashi nan mala ce bila matsalin, ba tare da jinkiri ba. Diya yau ya ce a bashi, yau za a bashi diya. Magana sai gobe ko jibi ba shi ba ne. Yau aka kashe mai mutum, yau za a bashi diya. Haka nan ne musulunci ya ci. Magana sai gobe ko sai an jima duk ba ita bace. Da haka musulunci ya ce matsalar gani haramun, jinkirin biyan bashin mawadaci haramun ne. Kana da wadata, kana da kuɗin da zaka biya bashi, ka ki biyan bashi, cikin haramun kake ma. Sannan kuma zulmun, zalunci ne. Ka yi zalunci, ka yi ci bashin mutum, kana da abin da zaka bashi, amma ka jinta ta ka ki biyan shi, zalunci ne, in ji manzon Allah. Allah ka kiyashe mu. Zalika, Allah ce wannan hukunci da aka ambata, min jawazin qisas, na yin qisasi, wal afu, da kuma yafiya anhu game da yawancin qisasin, ala ghairi diyatin, wanda ba za a bayar diya ba, au alaiha ko akanta, takhfifun ay tashilun, rangwame ne, min rabbikum, daga wajen ubangijin ku, alaikum, akan ku, wa rahmatun, da jin kai, bikum, gare ku, haisu wasa'a fi zalika, ta yadda Ubangiji ta'ala ya faɗaɗa al'amari a cikin wannan. Walam yahtam wahidan minhuma, bai tsaya akan guda ɗaya daga ciki ba, kama hatama al yahud al qisasa wa ala nasara diya, kama yadda Allah ta'ala ya tseda ma Yahudawa, su in suka kisa kawai kisasi ne, babu diya. Nasara da aka zo kansu, su kuma aka ce diya ce, babu kisasi. Amma da aka zo kan mu musulmi, sai aka ce duka biyu muna iya yin kowane, ko dai kisasi ko kuma diya, sai mu zaɓi ɗaya. Amma su Yahudawa da Allah ya tashi musu hukunci, kawai da ka kashe a kashe ka, da babu magana wata a kashe kawai. Nasara su kuma su biya diya. Faman i'tada, Allah ya ce wanda duk yayi zalunci, ya ƙetare iyaka bayan ga yanda shari'a ta ce, an yi shari'a, yanzu an yahe mai, ba za a kashe shi ba, diya zai ba da. Kai kuma yalla kanan ka ne an kashe ma, ko wanka ne aka kashe, kawai ta abin gida sai ya zaburo maka, sai ka baibayo kawai sai ka kashe shi. Kai ba a son diya, kawai sai ka baibaya ka je kashe wancan, to kai zalunci. Shine Ubangiji ya ce faman i'tada, duk wanda ya ƙetare iyaka bayan wancan, ma'ana yayi zalunci, alqatil bi an qatalahu, ya zo kashe wanda ya kisa, ba'da zalika ai ba'da al'afu, bayan wancan rangwame, falahu azabun alim, Allah ya ce yana da azaba mai radadi. Walakum fil qisasi hayatun, Allah ya ce kuna da qisasi a cikin rayuwa, ai baqa'un azimun, wanzuwa mai girma, ai fi hadal jinsi, a cikin wannan jinsi na nau'un min hayati, akwai rayuwa azimu mai girma, la yablughu alwasf, wanda ba iya siffanta ta, li'anna fihi salamatun min alfitan, domin da ana yin kisasi da mutane sun kuɓuta daga fitintunu.
In ka san in ka kashe, kashe ka za a yi, babu magana assurance. Dala kana da kashe mutum. In ka san da ka buge mutum ya mutu, kai ma kawai sunan ka gawa. Kana da ka tuka mota da gudu ka kashe mutum? In ka san in ka yi sata yanke ba hannu za a yi, dala mutum na da yi sata? To da ana yin wannan, Ubangiji ta'ala ya ce da kun samu aminci. Sai Tura suka zo suka ce muku, a ai akwai human right, kare haƙƙin ɗan adam, ai ɗan adam yana da haƙƙi. Ni ban ga wani haƙƙi ke ga mutumin da ya zo ya kashe ma ɗan uwa ba, wai a zo ana kare shi. To shi wanda aka kashe shi bai da haƙƙi kenan. Cikin mutanen ba wasu da ke da haƙƙi ba, kowa ke da haƙƙi ba. Wani malamin mu aka ce Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce a'a, majalisar ɓarke duniya take, ba ta ɗinkin duniya ba, ɓarke duniya take yi, saboda hukuncin Yahudu ake yi. Kamar yadda manzo Allah ya gaya mai Yahudawa, cikin Yahudawa idan babban mutum mai kima yayi sata, to ba a yi mai komai, saboda shi babban mutum ne. Amma in talaka yayi, nan da nan za a yi mai hukunci. To shine abin da Tura suka kawo.